من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. A yau 22 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan uku miladiya ta 2019, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 172 cikin tafsirin wannan sura, wanda ba mu gushe ba a cikin aya ta yasalunaka anil khamri wal maisir 219 ko? A gabanin mu shiga, akwai dan uwa Alhaji Umar Sarkin Yaƙi, ya jima ba shi da lafiya. Haka mu yi masa addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ta shiga faɗarsa. Duk ƴan uwanmu da ba su da lafiya a ko'ina suke, Allah ya ba su lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى، قل إصلاح لهم خير، وإن تخالطوهم فإخوانكم، والله يعلم المفسد من المصلح، ولو شاء الله لأعنتكم، إن الله عزيز حكيم.
A wannan aya mun yi nisa a fassararta, inda muka tsaya akan gabar fadar Allah subhanahu wata'ala: wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al'afu, kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat la'allakum tatafakkarun fi ad-dunya wal akhirah. Allah ce wa yas'alunaka madha yunfiqun, suna kuma tambayar ka me za su ciyar. Qul, ka ce al'afu, rara, su ciyar da rara, abinda yayi saura. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyi, la'allakum tatafakkarun, ko kwa riƙa tunani, fi dunya wal akhirah, cikin lamurran duniya da na lahira. A wannan aya, kamar yadda muka ce, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama su suka yi masa tambaya game da abin da za su bayar na ciyarwa daga cikin dukiyoyinsu, domin Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da su ciyar da dukiyoyinsu a wurare daban-daban. To amma ba su san me ya kamata su ciyar ba. To gabanin haka mutum yakan iya ɗaukan duk dukiyarsa ya bayar fi sabilillahi, a wayi gari abin da zai ci ma yana masa wahala. Shine sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar, yana musu bayanin cewa abin da ya karu akan buƙatar ku, al'afu shine abin da ya karu akan buƙatar ku, shine za ku ɗauka ku bayar, ko kuma a cikinsa za ku bayar, ba a cikin abin da yake buƙata ce taku ta kanku ba, ko kuma waɗanda suke ƙarƙashin ku. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce al'afu a nan ana nufin az-zakatul mafruḍa, wato ana maganar zakka ce ta farilla. Saboda ka yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambaya ne game da abin da za su bayar na dukiyar zakka.
Saboda haka al'afu a nan kenan yana nufin abin da yake wato nisabi na daga kowace dukiya wacce ta kai yawan a yi mata zakka, shi ake nufi da al'afu. Wannan an ruwaito wannan tafsirin daga Mujahid ibn Jabr, almajiran Abdullahi dan Abbas. To amma Ibn Jarir at-Tabari ya yi raddi, wato ya watsar da wannan tafsiri, cewa wannan tafsiri ba shine abin da yake ingantacce ba, kuma abin da aka ruwaito daga shi karan kansa malamin sa Abdullahi dan Abbas ya saba ma wannan, kamar da muka faɗa ga sababin saukar ayar. Saboda al'afu a nan yana nufin abin da ya ƙaru akan buƙata. Saboda a nan akwai kwadaitarwa akan a ciyar da dukiya fi sabilillah, kuma kamar akwai ɗan hannunka mai sanda da ake yi na hana wato giya ko kuma caca, duk da ba a fito ƙarara a ciki an nuna maganar haramcin ba, to amma a ciki akwai wani abu da ya kama da haka. Domin idan Allah subhanahu wata'ala ya hana mutum ya yi wato almubazzaranci da dukiyarsa wajen abin da yake neman yardar Allah ne, wato ciyarwa fi sabilillah, aka ce kada ya ciyar da duk dukiyarsa da zai wayi gari abin da zai ciya masa wahala, ce kada ya barnatar da dukiyarsa a haka, tare da cewa ciyarwa fi sabilillah aiki ne da zai kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To ina ga wanda zai batar da dukiyarsa wajen sayan giya ko batar da dukiyarsa wajen caca? Kaga wannan aula bil mani, shi fi cancanta a hana. To idan har an hana musulmi su yi kashe dukiyarsu a cikin abin da yake kusanci ne zuwa ga Allah subhanahu wataala, idan har zai jawo musu su zauna ba su da abin da za su ci ko su ciyar da iyalansu, to ina kuma za yi halatta mutum ya yi banzatar da dukiyarsa cikin abin da yake ba zai jawo masa yarda Allah ba, sai dai jefa cikin fushin Allah. Kaga wannan shi yafi cancanta a hana. Saboda akwai ishara zuwa ga hana wato giya da kuma caca. Hakanan wato kasancewar mutane waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su wadatar dukiya, suna da dukiya, sukan so su ga cewa wannan rarar dukiyar sun yi wani abu da ita. To maimakon su je su yi wani abu da ita akan abin da ya shafi saye, wato abin da ya shafi giya ko abin da ya shafi caca, su ce za su kashe dukiyarsu a nan, ga inda ya kamata su kashe ta, shine su kashe ta wajen abin da zai jawo musu yarda Allah, shine taimakawa masu buƙata. Sannan kuma a cikin ayar akwai jarrabawa ga zukata. Idan har mutane za su kashe dukiyarsu akan abin da suke yake abin da suke jin cewa zai sa musu jin daɗi, zai sa musu pleasure a zuciyarsu, za su yi nishaɗi in sun kashe kuɗinsu a nan. To shin in sun ɗauki dukiyarsu suka bayar dan Allah, suna jin wannan nishaɗin, suna jin wannan daɗin? Kaga akwai jarrabawa ga mutane. Idan har abin da yake neman yardar Allah ne ka ɗauka ka bayar, za ka yi ruwa a nan, to kaga mutum sai ya tuhumi zuciyarsa, ya tuhumi ainihin tsarkin da yake cikin zuciyarsa. Domin wani abu ne zai nema maka yardar Allah, wancan kuma wani abu ne da kawai kana so ka ji daɗi ka more. Za ka ga akwai irin wannan cikin al'umma. Za ka ga cewa idan wani abu ne na shirme, ko nawa ne zai iya fidda kuɗinsa ya bayar. Amma abu ne da ya shafi taimakon addini ko taimakawa mabukata, sai kaga kuma ana yana ruwa. To kaga wannan alama ce ta cewa zuciyar akwai ƙazanta. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wala yasalkum amwalakum in yasalkumuha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrij adghanakum. Shi ba zai, Allah ba zai ce ku ka dukiyoyinku duka ba. Allah bai ce ku ba da dukiyoyinku duka ba. Wala yasalkum amwalakum in yasalkumuha, inda Allah zai ce duk kowa abin da ya tara ya riƙa kawowa ana karbewa, fayuhfikum kuma a matsa muku akan sai kun yi haka, tabkhalu, Allah ce ruwa za ku yi, wa yukhrij adghanakum, to a nan kuma kazantar zukatan ku da za ta fito. Sai Allah ya fito kuma da wanda zuciyar shi daman kawai dai kada a ce baya yi ne, to tunda an matsa masa, to lokacin sai ya fito ya bore. Shine Allah subhanahu wataala. Wannan Allah yana gaya wa sahabbai, ballantana kuma al'umma irin tamu, ce ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum.
Sai gashi nan ana cewa ku zo ku bayar dan Allah, amma cikin ku wani sai ya ruwa. Allah ce to ku sani fa wanda dai ya ruwa kansa yawa, shi fa Allah ba buƙatar sace ta sa ya ce kai ba, kai buƙatar ka ce, taimakon kanka da kanka kake yi. Ce tud'auna litunfiqu fi sabilillahi wa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai wanda yake ruwa. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, wanda duk yayi ruwa kansa yawa, inji Allah. Wallahu al-ghani, Allah mai wadata ne, Allah mai cikakken wadata ne. Wa antumul fuqara, kuke da talauci, kuke da buƙata, har kullun kai cikin buƙata. Duk irin dukiyar da Allah zai mallaka dan adam buƙata yake da ita gurin Allah. Zaka ga ba za ta ishe shi ba. Babu wanda yake tara maɗuɗiyar dukiya kuma gan shi kwance a gida ya ce shi ya gama neman kuɗi, babu shi. Kullun nema yake Allah ya ƙara masa, amma kuma shi baya so a ce kawo. A jiya an ce na bayar, yau an ce ni kaɗai ne mai kuɗi, sai ka ni kaɗai ne, ba ga suwa da suwa da ba kuɗi ba su. Amma fa shi Allah kullun cewa yake bashi, bai ce wa Allah, Allah ni dai ka a dakata da bayar wannan haka nan, wanda aka bani ya ishe ni. To saboda haka shi mawadaci ne, ku kuke da buƙata. Allah ya ce in tatawallau, in kuka ce ba za ku yi ba, kuka juya baya, sabdil qauman ghayrakum, sai Allah watsar da ku ya kawo su. Thumma la yakunu amsalakum, sannan ba za su zama kamar ku ba. Sannan wannan ayar tana nuna cewa idan dukiya aka ɗauke ta aka salwantar da ita cikin abin da ke haramun, to maslaha ta al'umma kuma za ta lalace. Saboda in ya zan dukiya za a riƙa kashe ta cikin abin da yake saban Allah ne, to sai a nemi kuma abin da za a taimakawa aikin Allah kuma sai a rasa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya haramta giya, ya haramta caca, ya ce to dukiyar da za a je ana yin wannan sharholiya da ita, a zo a bayar da rararta wajen ɗaukaka addinin Allah, a bayar da rararta wajen taimakawa mabukata. Wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al'afwa, wannan ita ce qira'ar jumhur, qul al'afwa da nasaba akan wawun din, wato ya zama na takdirin sai ya zama na wannan maf'ulin ne li fi'lin dalla alaihi yunfiquna, fi'lin da ya gabata. Yas'alunaka madha yunfiquna qul yunfiquna al'afwa, ya zama na afwa din shine maf'ulun bi. Akwai qira'ar wasu daga cikin makaranta kamar Abu Amr, kamar Yaqub, kamar wata ruwaya daga cikin ruwayoyi biyu na Abu Ibn Kathir, sun karanta ta da al'afu, qul al'afwu, qul al'afwu, sai ya zama na ma din da take cikin abin nan din da take tare da za ɗin nan ma za sai ta zama mausuliya ce, ismul mausul ne, ay man ladhi yunfiqunahu, man ladhi yunfiqunahu, sai zama mubtada wa khabar, sai zama na ansar ita kuma ta zama ita ma ta yi daidai da tambayar, kamar da can ta yi daidai da tambayar nan ma ansar sai ta zama daidai da tambayar. Qul al'afwu ay qul huwa al'afwu, sai zama al'afwu khabar ne li mubtada'in mahdhuf taqdiruhu huwa. Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyi, wato kamar irin wannan bayanin da yayi muku a nan, to haka Ubangiji subhanahu wataala yake muku bayanin ayoyinsa, yake muku bayani filla filla na dokokinsa, na hukunce hukuncensa. Anan za mu ga a cikin ayar Allah subhanahu wataala yayi bayanin giya da irin illarta da kuma wato rashin amfaninta da hukuncinta, har zuwa kuma inda ya bayanin abin da ya shafi ciyarwa da abin da ya kamata a ciyar. To wannan duk bayani ne da Ubangiji yake, kamar yadda ya wannan bayanin, to haka nan yake muku bayanin sauran hukunce-hukuncensa. Wannan kazalika, wannan ismul ishara din wanda yake tare da a cikin wannan ayar, wanda kuma ya zo da alamatul bu'd, ismul ishara lil ba'id, kazalika, wani an yi amfani da shi ne don a nuna girman sha'anin da abin da ake magana a kansa, wato a nuna cewa bayani ne mai kamalar gaske, bayani ne wanda yake da cikakken bayani ne, domin za mu ga bayanai ne da Allah yake yi tare da bayanul illa, wato me yasa Allah ya hana kaza, me yasa ya hana kaza, me yasa ya ce ayi kaza. Ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah yana muku bayani tare da faɗar abin da yasa ya hana ku, ya hana ku shan giya, ya hana ku caca saboda barnar da take ciki yafi amfanin da yake ciki. Kaga akwai wani abin da zai jawo hankalin mutum ya gane abin da ake gaya masa Abu ne mai amfani ƙwarai da gaske, kuma ya karɓe shi tare da buɗaɗɗiyar zuciya. To kaga bayanin bayani ne cikakke, shi yasa aka yi amfani da ismul ishara na lil bait kazalika. Kuma abinda zai nuna maka wannan ismul ishara din ba na mukhatab ba ne, tunda inda na waɗanda ake magana ne to da sai a ce kazalikum, kamar yadda ya ce yubayyinu Allahu lakum, sai a ce kazalikum, kamar ce kazalika, ya zama na kawai an kawo wannan kafin din ne don a nuna maka girman sha'anin abinda ake gaya maka a cikin wannan aya. Lakum, wannan lamun din lamun ta'lil ce, kazalika yubayyinu Allahu lakum, gana su kai gwar-gwarin fassara ta ce haka, kamar haka ne Allah yake yin bayanin ayoyinsa domin ku, sai zama lakum domin ku, wato wannan ya nuna cewa wata falala ce, wata ɗaukaka ce, wata daraja ce da Allah ya baku, saboda ku musamman yake muku wannan bayani. Kaga lamun din zama lamun ta'lil ce. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Mun tashi fassara a dunkulalliyar fassara, da yawanci fassarar da ake bayarwa ba fata bayar da duk ma'anar da take cikin aya. Duk wanda zai baka fassara sai dai ƙoƙarin ya matso maka da abin kurkusa da ƙwaƙwalwarka yadda zaka dan cafi abin da zaka cafa, ka dan samu abin da ka samu. Amma wanda zai ji larabcin sosai shi zai ne zai shiga ciki sosai, yayi iwo, yayi ninkaya, ya ga gwalagwalan da suke ciki. Haka muka ce kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, abinda muka fassara kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyi. To amma in tsaya za a yi fassara keke da keke, kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayat, kamar haka ne Allah yake muku bayani, Allah yake bayanin ayoyi domin ku. To kaga lakum din shine domin ku. To anan ne za ku fahimci cewa ashe wannan bayanin ma musamman dan mu Allah yake. To anan ne zaka san cewa akwai wani matsayi da martaba da daraja da Allah ya faɗa taka a cikin wannan. Kamar Ubangiji subhanahu wataala yana cewa da ku, ko wani al'umma dan ku Allah ya wannan bayanin, sauran al'ummomi ba samu irin wannan bayanin ba. Saboda ku kuka samu wannan bayanin, saka wannan falala ce da ya kamata ku gode wa Allah akan ta. Kuma ku fahimci cewa dukkan wasu dokoki da Ubangiji subhanahu wataala ya dora muku, za ku ga akwai cike suke da hikimomi, cike suke da hikimomi. Ba haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya dora muku abu dan ya fi ƙarfin ku ba. Komai da za ku yi, za ce ku yi, to akwai hikima da ta sa ya ce ku yi, ku za ku amfana, ku za ku mori abin. Saboda haka dukkan wasu masu hankula za su gane abin da ake gaya musu, domin za su fahimci abin nan da ake gaya musu ƙarshensa al'amari ne mai kyau, ko abin nan da ake hana su ƙarshensa al'amari ne mara kyau. Allah ya ce la'allakum tafakkarun wa la'allakum tatafakkarun. Wato Allah yana muku wannan bayani domin ku riƙa tunani. Wannan shine hikimar wato da ta sa Ubangiji subhanahu wataala yake muku wannan bayanin, domin ku riƙa tunani fi dunya wal akhirah, game da lamarin duniya da kuma lamarin lahira. Wato ya zama na al'umma ta zan tana da tunani, tana da hangen nesa, tana da ilimi cikin al'amuran duniya da kuma al'amuran lahira. A nan dole ka ƙaddara lafazin umur. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat la'allakum tatafakkaruna fi dunya, ay fi umuri dunya, fi umuri dunya. Saboda me? Saboda a gaba an ce wal akhirah. Saboda in aka ce ku yi tunani a duniya, to in tunani a duniya wani abu ne da zai maka amfani, to tunani a lahira fa, tunani a lahira an riga an je lahira, wani tunani kuma zaka zauna yi? Saboda tunanin da zaka yi maka amfani shine a nan duniya. Ce ka yi tunani a nan duniya saboda ka gane inda ba daidai ba ka gyara, ka gane abin da ya kamata ka yi ka yi, abin da ya kamata ka bari ka bari, ko ba ma ka riga aka je lahira wani tunani kuma ina kai lokacin tunani ma? Ai baka da lokacin tunani, ana nafsi nafsi. Saboda ka ƙara wal akhirah anan ya nuna cewa ba ana nufin ku yi tunani a duniya da lahira ba, ana nufin ku yi tunani cikin al'amuran duniya da kuma al'amuran lahira. An gane, shi yasa dole ka kaddara kalmar umur, domin shi ne ma'anar za ta fito duka, in ba haka ba to ma'anar sai ta gurgunce. Sannan Allah subhanahu wataala ya gwama duniya da lahira, domin da a ce ayar Allah kawai yayi maganar sha'anin duniya ne kadai, yayi maganar abin da ya shafi haramci da wajabci da lada da uquba, yayi maganar sha'anin lahira ne kadai, sai zamana abin nan duniya ba za ta shigo anan ba. Kuma da an yi maganar kawai abin da ya shafi al-masalih wal mafasid ne, A ce kawai ayat ta yi magana akan abin da za ka cutu a nan duniya ko za ka karu da shi a nan duniya, sai zama kuma babu maganar lahira. Sai ayat ta ƙunshi duka abubuwan biyu, aka yi maganar hukunci kuma aka yi maganar irin maslahar da za ta samu a nan da kuma mafsadar da za ta iya biyo baya in an ƙi bin wannan hukuncin, da kuma abin da za a samu a gaban gurin Allah subhanahu wataala a lahira. Saboda haka wannan ishara ce zuwa ga wannan al'umma cewa dukkanin al'amuranta to ta riƙa haɗa tunaninta akan abubuwa guda biyu ɗin nan, ba akan abu ɗaya ba. Ta haɗa tunaninta akan abin da ya shafi duniya tare da abin da ya shafi lahira, ba kawai abin da ya shafi duniya kaɗai ba ko kuma abin da ya shafi lahira kaɗai. Wato abin da Allah subhanahu wata'ala yake nunawa a nan shine Allah subhanahu wata'ala yana muku wannan bayani domin ku yi amfani da tunaninku, ku gano irin asiran da suke cikin shari'a. Shari'a tana kunshe da asraru, akwai abubuwa na sirri da yawa da suke cikinta, kuma kusan cewa dukkanin umarnin da Allah subhanahu wata'ala yake bayarwa ko wani hani da yake yi, to akwai maslaha a cikin wannan umarnin nasa ko hanin, maslahar da ta danganci duniya ko kuma ta danganci lahira. Kuma ku yi tunani har ila yau akan sha'anin duniya, ku fahimci cewa duniya ɗinnan wato rayuwa ce mai saurin gushewa, ba rayuwa ba ce ta har abada. Saboda haka kakku saki jiki, ku sakankance game da sha'aninta. Sannan ku yi tunanin sha'anin lahira, ku tuna cewa ita ce rayuwa ta har abada, ita ce rayuwa madawwamiya. Ku yi tunanin kyakkyawan sakamako da za ku samu a can in kun bi Allah. Saboda haka wannan zai sa ku raya rayuwarku ta duniya da ibada da bautar Allah don ku samu ta lahira. Ibnu Abi Hatim ya fitar da ruwaya a cikin tafsirinsa daga Ali ibn Abi Talha daga Ibn Abbas wajen fassara wannan ayar da yace kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ibn Abbas yace ay fi zawali dunya wa fana'iha wa iqbal al-akhirati wa baqa'iha. Ku yi tunani game da gushewar duniya da karewarta da kuma gabatowar lahira da wanzuwarta. Wato duniya wani guri rayuwa ce mai gushewa mai karewa, sannan kuma lahira kullum matsowa kusa take, matsowa ta kusa take. Kowa a karan kansa ƙara wato matsawa yake zuwa ga lahirar, shekarunsa na raguwa ko kwanakinsa na raguwa, kuma lahirarsa na ƙara matsowa kusa da shi. To kuma wannan abin da yake matsowa kusa da kai shine wanda zai dawwama, wannan shi zaka bar shi. To kai tunani akan wannan. Hakanan Ibnu Abi Hatim ya fitar da ruwaya daga Sa'ad ibn Hasan at-Tamimi yake cewa ya halarci majalisin Al-Hasan al-Basri, ya karanta wannan ayar ke cikin suratul Baqara, la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Sai Hasan al-Basri yake cewa hiya wallahi liman tafakkara fiha, laman tafakkara fiha la ya'lamu anna ad-dunya daru bala thumma daru fana, wa la ya'lamu anna dar al-akhirati daru jaza thumma daru baqa. Yake cewa wallahi duk wanda ya tunani game da wannan, game da duniya da lahira, zai san cewa duniya gida ne na jarraba, sannan gida ne mai karewa. Zai kuma san cewa gidan lahira gida ne na sakamako, kuma shine gida na dindindin, gida na har abada. Haka nan Ibnu Jarir at-Tabari ya ruwaito daga Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi kwatankwacin irin wannan tafsirin da Al-Hasan al-Basri yayi na cewa kai tunani game da duniya, wato guri ne na jarraba, guri ne mai saurin gushewa, kai tunanin lahira wato gida ne na sakamako, kuma sannan gida ne na zama har abada. Qatada yake cewa anna man tafakkara fihima arafa fadla ihdahuma ala al-ukhra, duk wanda yayi tunani game da duniya da lahira zai gane ɗaya tafi ɗaya. Wa arafa anna ad-dunya daru bala thumma daru fana, lalle zai fahimci cewa duniya gida ne na jarraba, sannan kuma gida ne na mai karewa. Sannan annal akhirata daru jaza thumma daru baqa, shi kuma zai san cewa wato lahira gida ne na sakamako, kuma gida ne na zama har abada. Ce fakunu mimman yasri muhajata ad-dunya li hajati al-akhirah, ce don haka ku zamo cikin waɗanda za su iya barin buƙatar su ta duniya domin buƙatar lahira. To idan aka ce ga buƙatar lahira, kana cikin wata buƙata ta duniya, to ka bar ta ka nemi buƙatar lahira da ita ce ta dahir, ita ce ta dindindin. Wannan wani abu ne na wucin gadi na ɗan lokaci ƙanƙani.
Wannan ayar har ila yau cikinta akwai ishara zuwa ga cewa sanda mutum zai amfani da tunaninsa, zai amfani da hankalinsa da Allah subhanahu wataala ya hore masa, to babu shakka zai kai shi zuwa ga wani sakamako wanda yake mai kyau, zuwa ga kai shi ga cimma sanin muradin Allah subhanahu wataala. Inda ake samun matsala, wato mutum ya ƙi amfani da tunaninsa yadda ya dace, ko kuma ya zama tunanin gajeren tunani ne, ko kuma tunani ne wanda yake mai rauni. Amma inda zai yi tunani na gaskiya kuma zai aiwatar da hankalinsa inda ya dace, to babu shakka wannan hankalin nashi zai kai shi zuwa ga sanin abin da ya dace. An ambaci Allah ya ambaci duniya da lahira domin tunani akan duniya, game da duniya da lahira, da saisaita tsakanin duniya da lahira, shi zai sa a samu kyakkyawan sakamako. Wato kada ya zamana tunanin mutum kawai ya ƙare akan sha'anin duniya kawai, sha'anin samu, sha'anin mulki, sha'anin tara jama'a, sha'anin a'a, ya zamana yana tunanin duniya ko yana tunanin lahira. Zamana duk abin da yake tunawa a duniya ba zai mantar da shi abin da yake na lahira ba. Sannan kuma har ila yau yana nuna cewa mutum ya zama na ya bar duniyar gaba ɗaya, ya ce kawai shi lahira ya sa a gaba, to shi ma wannan zai sawo duk masalih na duniya kuma za su lalace. Tunda Allah subhanahu wataala ya saukar da ɗan adam a bayan ƙasa domin ya raya bayan ƙasa, ya raya ta da bautar Allah, ya raya ta da soyayya da zamantakewa mai kyau. To idan ya kasance gaba ɗaya ɗan adam ya daina tunanin wannan, to rayuwar kuma za ta lalace ta duniya. Sai ya zama da hikimar da ta sa Allah ya saukar da ɗan adam a duniya na i'marul ard bai tabbata ba. Wallazi ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, wasta'marakum fiha shine yasa ku kuraya ta, kuraya ƙasa, kuraya ƙasa da duk abin da zai zama maslaha ce da za ta taimaka wa ɗan adam ya gina lahirarsa. Ita duniya wani guri ne da ake kwaɓi na abin da za a gina lahirar da shi. Idan har ba a zo duniyar ba, to idan za a tsara, wato za ka tsara wa kanka abin da za ka gina, duk wani abin da za ka samu na sakamako a lahira ta gidan aljanna, duk da ayyukanka a nan ake gina maka shi. Saboda haka nan ne gurin ginin. To idan ya zama na masalih ɗin duniyar gaba ɗaya shi ma za a watsar da shi, to nan kuma ba za a samu saisaituwa ba a cikin lamari. Allah ya ci gaba da cewa yas'alunaka 'anil yatama, suna kuma tambaye ka game da marayu. Qul islahul lahum khair, kace gyara gare su shi yafi alkhairi. Wa in tukhalituhum, idan kuka cuɗanya da su, fa ikhwanukum, to ƴan uwanku ne. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah ya san mabarnaci, ya san mai gyara. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya ga dama da ya wahalar da ku. Inna Allaha azizun hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Wato wannan ci gaba ne, adafi ne akan bayanin da aka yi a baya na hukuncin giya da hukuncin caca, da aka haramta su ko kuma aka yi kira zuwa ga anisance su. To kamar yadda muka yi bayani a baya, a lokacin jahiliya caca tana daga cikin hanyoyin da ake taimakawa marayu da mabukata. Kamar da muka faɗa cewa idan suka yi cacan nan, duk raƙuman da aka samu aka yanka, to naman gaba ɗaya ana raba wa mabukata ne. Waɗanda suka fi kowa buƙata cikin al'umma su ne marayu, waɗanda suke gasu yara ne ƙanana, ba su kai munzalin da za su iya neman nasu na kansu ba, sannan kuma wanda zai taimaka musu ya babu shi, da haka su suke da buƙatar wannan. To wani zai ce to a yanzu ga hanyar da ake taimaka marayu, gashi kuma Alƙur'ani ya nuna a nisance su, to wannan ba zai kawo matsala ba cikin abin da marayun nan suke samu su ci su sha. To wannan kaga ashe a shigo da matun ciyarwa yayi ma'ana. Da ka ce wasu alluka ma za yunfiquna qul afu, kaga wannan ya ansa waccan tambayar. Haka nan a zo da batun kula da su kansu marayun, qul islahu lahum khair, kula da su kansu marayun, tunda a nan islahu lahum gyara su gaba ɗaya, gyara dukiyarsu, gyara tarbiyyarsu, gyara zamantakewarsu, komai ya shiga cikin al-islah, islahu lahum khair. Saboda haka kaga akwai munasaba tsakanin haramta giya da haramta caca da kuma batun marayu da aka kawo shi a nan. Ibn Jarir at-Tabari da Ibn al-Munzir cikin tafsirin su sun fitar daga Abdullahi dan Abbas yake cewa game da wannan aya, was'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair, muna tambaye ka game da marayu ka ce gyara gare su shi yafi alkhairi. Yake cewa Abdullahi dan Abbas kamar da yake a wannan ruwayar Yana cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da fadarsa a cikin suratul Nisa, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu bisa zalunci su sani suna cin wuta ne a cikin su, kuma za su shiga wuta mai tsananin kuna. To lokacin da wannan aya ta sauka, sai musulmi sai suka kyamaci su jawo marayu jikinsu, domin ka su jawo marawa da zama da akwai abu da dukiya a jikinsa kuma ya zama da sun ci dukiyarsa ba tare da haƙƙi ba. Sannan suka guji gaure wani abu nasu da na marayu. Haka sai suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, gashi yanzu ba su iya ɗauko maraya ba, musamman inda dukiya a tare da shi, kada su je su ci dukiyarsa, an ce wasu yaslauna sa'ira. To shi ne wannan aya ta sauka, qul islahu lahum khair fa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Ku gyara gare su shi yafi alkhairi, ku gyara musu dukiyarsu alkhairi ne. Sannan kuma in za ku cuɗanya da su, ku haɗa abincinku da abin shan ku guri guda, wannan ƴan uwanku ne, babu komai. Abu Dawud Sijistani da Ibn Jarir at-Tabari sun fitar daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da fadarsa, wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan, kada ku kusanci dukiyar maraya sai ta hanyar da tafi kyau, da fadarsa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman har zuwa ƙarshe. Ce lokacin da wannan ayoyi suka sauka, to duk waɗanda suke wanda duk yake da maraya a gidansa, wanda ya ɗauko maraya ka gidansa, sai ya koma gida ya je ya raba kwanan abincinsa da nashi, ya raba abincinsa da nashi, ya raba abincinsa da nashi, ya zama da maraya ga abincinsa daban da ke daga cikin dukiyarsa ne. To idan ya ci sauran sai dai ya ajiye, ko ya ci ko ya lalace, sai zama da kuma marayun suna cutuwa. Saɓanin in an gaura an haɗa, saboda ko bai ci ba ko wanda zai ci, shi ma inda ya buƙata zai samu ya ci. To yanzu suna jin tsoron kar su ci wani abu na dukiyar maraya, sai suka rabe hatta abincinsu ya zama babu, kowa nashi daban, girkin su daban ake musu cikin ka, in ya cinye shi kenan, in ya yi saura to za a ajiye, ko dai ya ci ko ya lalace. To wannan kuma abin sai kuma ya dame su, domin sun ga kuma dukiyar maraya tana ta lalacewa. Sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukar da wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Suna tambaye ka game da marayu, ce to gyara gare su shi yafi alkhairi, in kuka cuɗanya da su to ƴan uwanku ne. To suka sa ganin suka koma suka hada abincin su tare, suka hada abin shan su tare, suna ci tare suna sha tare. A wasu daga cikin malamai sun ambaci cewa ayar da ta yi gargaɗi, ayar da ta yi gargaɗi game da cin dukiyar maraya ita ce ayar suratul Nisa, ita ce ta sauka. Sai ya kasance kuma sahabbai sun ji cewa abin ba za su iya ci gaba da kula da marayun da suke hannunsu ba, ko kuma haɗa dukiyarsu da tashi, sai da wannan aya ta sauka. An samu daga cikin magabata wanda suka yi wannan, kamar yadda wannan ruwaya ta Ibn Abbas ta biyu ta zo da haka, ta zo da magana aya cikin suratul Nisa, da wacce ruwayar farko ma, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. To amma abin da yake mashhuri shine suratul Nisa ta sauka ne bayan suratul Baqara. An gane? Sai da aka saukar da suratul abin nan Baqara aka saukar da Nisa'i. To kaga ba zai yiwu a ce an saukar da innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama ba sannan kuma daga baya aka saukar da. To ta yana yiwa kawo wannan ya zama wahayi ne, wahami ne na shi mai ruwaya, ko kuma suna nufin ayar da take cikin suratul Isra, domin a cikin suratul Isra wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan. Kaga wannan akwai tsawatarwa na cewa kada su kusanci dukiyar maraya sai ta hanyar da tafi kyau. Wannan tsoratarwar ta sa su raba abinci, su raba abin sha, zamana na maraya daban nasu daban. To ita suratul Isra kaga babu wani matsala saboda sura ce Makkiya, wannan kuma Baqara sura ce madaniya. To zawar waɗancan surori akwai ruwaya daga Ibn Abbas da Ibn Jarir at-Tabari ya kawo, wanda yake cewa yayin da Allah subhanahu wataala ya saukar wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan, sai ce azalu amwalal yatama fa zakaru zalika fa nazalat wala tukhalituhum wa in tukhalituhum. Kaga wannan za ta tafi daidai waccan aya cikin suratul Isra Ta sauka take gargaɗi akan kada su kusanci dukiyar maraya. Wannan yasa suka tsorata, suka raba dukiyoyinsu da na marayu. Kuma daga baya suka ga al'amarin yana cutar da marayu, suka kuma dawowa, sai Allah ya saukar da wannan sura, suratul Baqara. To wannan abin zai tafi a tarihin saukar surori, wacce suratul Isra, wannan kuma suratul Baqara, wannan makkiya, wannan madaniya. Wannan shine abin da jama'atu min as-salaf, da yawa daga cikin magabata sun faɗi haka, cewa la taqrabu mal al-yatim illa billati hiya ahsan, ita ce ayar da ta gargaɗe su akan su guji dukiyar marayu. Sannan daga baya wannan ayar ta sauka. Daga cikin waɗanda suka faɗi wannan akwai Ibnu Abi Layla, Abdurrahman ibn Abi Layla, akwai Sa'id ibn al-Musayyib, akwai Qatada, akwai Rabi ibn Anas da sauran malamai. Wato abin da shari'a ta yi la'akari da shi shine, shari'a ta yi la'akari sosai da maslaha ta marayu, kuma yana daga cikin ahammu maqasid shari'a kula da dukiya, musamman dukiyar wanda yake mai rauni, wanda ba zai iya kula da dukiyarsa ba. An san yadda rayuwar Laraba take a jahiliya kafin zuwa musulunci. Rayuwa ce wacce dukiya tana hannun babba, yaro ba a bar masa dukiya. Wanda yake babba a cikin family, a cikin gida, cikin dangi, to dukiyar gaba ɗaya tana hannunsa. Da wahala yaro ya zama yana da wani abu nashi, yana da wani mallakinsa. Kuma jumhur amwal na mafi yawancin dukiya ta Larabawa a wancan lokacin ba dukiya ba ce ta zinare da azurfa, ta kuɗi. An gane, yawancinsu ko dai ka ga manomi, ko wanda yake da lambu ya yi shuke-shuke irin su dabino da itatuwa haka na inabi da sauransu, wanda yana da ha'id ko yana da lambu, ko kuma kanshi mafarauci ne, ko a'a ɗan iska ne a daji, yana shiga gari yana ƙwace dukiyar mutane. Ta haka suke, ta haka suke. To kaga ita wannan dukiya ce wacce idan mai ita yana da rai ta ci gaba da zuwa, idan babu mai ita shikenan. Su ba a mallakar ƙasa ta zama dukiya. Ka ce ka mallaki filaye, to me za a da filayenka? Ba a zama dukiya, sai dai in kana iya noma ka noma, ko ka dasa ita bishiyoyi. To kaga wannan kuma sai mutum yana da rai ne zai kula da kayansa. In ya mutu, yara ƴan ƙanana shikenan ba su shuka ko to ƙasa a gurin su ita ba dukiya ba ce. Abin da yake dukiya sarwa, sarwa kuma sarwa shine dabbobi, shine dabbobi. To su kansu dabbobi sai in akwai mai kula maka da su. To in akwai babba a cikin gida sai ya bi ya haɗe duka waɗannan abubuwa, sai ya zama ya mamaye su. Da haka su kuma ƙanana ba su da yadda za su ci, za su iya neman abincinsu da kansu, ba su da abin da za su iya yi tunda bai su kai ƙarfi za su nemi abincinsu da kansu ba. To da haka ko da ubansu ya tafi ya bar shanu da awakai da raƙuma, to babba ya ƙwace. Kaga akwai buƙatar a shari'a ta zo ta ba wa wannan matsala muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa za mu ga shari'a ta zo da wannan batu sosai. Kuma ya kasance idan ma marayun ya suna ƙarƙashin wani, yana yin abin da ya ga dama, babu wanda ya sai hana shi, saboda maraya wani ne mai rauni, yaro ne kankani da bai yi wayo ba, ba shi da ƙarfi, ko ba shi da wanda zai taimaka masa. Saboda haka dukiyar ma da aka ban masa da mahaifinsa ya bari, ko na wani da abin nan wani lambu na da itatuwan dabino ko kuma wasu dukiyoyi, tunda babu maganar zahab wal fidda, so ba sa cikin dukiyar da suke ta'amuli da ita. To saboda haka kaga dole maraya ya tashi fakiri, yana buƙatar taimako sosai. Wannan yasa musulunci ya ba wa sha'anin maraya muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ta nan zaka fahimci baiwar da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alam yajidka yatiman fa'awa, yanzu bai same ka maraya ba, ya tattaro ka, ya taro ka, ya samu maka waɗanda su kula da kai. Saboda rayuwar maraya a wannan lokacin rayuwa ce mai ban tausayin gaske, saboda ba madamin da zai kula da shi. Su can a wancan lokacin ba su da wai wani abu wai babba ya tausaya wa ƙarami ko ƙarfa ya tausaya mai rauni, a kowa ya ji da kansa.
Kowa ya ji da kansa. Saboda haka su a wulaƙanta mutum ba wani abu ne su a gurinsu. Suna ganin ma wannan shine isa, ka taka, ba wanda ya isa yi maka magana. Wannan ita ce rayuwar jahiliya. To a ce an samu maraya a cikin irin wannan yanayi, ya tashi an kula da shi, an tsare masa darajarsa, an tsare masa mutuncinsa, ai abu ne na a faɗa masa baiwar da Allah ya masa. Shi yasa Allah ce alam yajidka yatiman fa'awa. Kuma da Allah subhanahu wataala ya tashi nuna wata ƙudurarsa, sai ya zama wanda zai cece su daga cikin wannan gurɓatacciyar rayuwar shine wanda zai fito daga cikin maraici din. Dan su bai ci ba inda Allah baya aje al'amarinsa. Ba wanda zai tsammanin cewa wanda zai fito ya canza wa Larabawa irin wannan rayuwar shine wannan da yake cikin kaskanci, ana ganin ba shi da gata, ba shi da kowa, amma kuma sai gashi shine kuma ya zama da gaba ɗaya kowa ya dawo kan ƙarƙashinsa. Ba Laraba ba, duk duniya gaba ɗaya, ba duk duniya ba, mutum da aljan duka da ko shi wannan yatim din. To kaga wannan shi kansa wata kuma wannan gata ce Ubangiji ya yi wa marayun kansu, dan a sa wa maraya ya riƙa jin izza. In kai magana ce to a cikin suwa aka samu annabin Allah, a cikin ku, cikin mu marayu. Saboda haka abin da zai riƙa ji na kaskanci haka sai zama na an cire masa shi. Sannan kuma kai da kake da san Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ka tuna cewa wannan rayuwar da yake irin ta ce manzan ka yayi, da haka sai ka bashi muhimmanci. Kaga wannan wani gata ne Ubangiji ya yi ma waɗannan marayu. To shi yasa lokacin da musulunci ya zo sai ya kira zuwa ga a gyara musu. In kuka kula cewa aya cewa ta qul islahun lahum, islahun lahum, ba ce islahu amwalihim ba, ba ce islahuhum ba, saka ce islahun lahum. Wannan dunkule ne magana ce wadda duk wani gyara ya shiga ciki. Da mukan ce qul islahun lahum khair, ka ce gyara musu dukiyarsu shi yafi alkhairi, mu takaita gyaran a cikin dukiya. To amma in ka tsaya ka duba sai ka ga abin yafi ƙarfin Allah ya sanya gyaran ya zama kaga gyaran tarbiyarsu, ka gyara musu tarbiya, a ba su ilimi, gyaran lafiyarsu, ka a ba su cikin ƙazanta, ka a ba su cikin datti, a ba su kaya gwargwadon wanda yake cikin wannan yanayi. In dan wani babban mutum ne ya mutu, a ba shi kayan da zai sa ya fito da wannan darajar tashi kamar mahaifinsa yana nan. A ba shi ilimi, a kula da tarbiyarsa, a kula da dukiyarsa. Kaga duk ya shiga cikin islahi, ya shiga cikin gyara. Saboda al-islah shine an taj'alu shay'a salihan, ka sa abu ya zama yayi kyau, ya gyaru. Din as-salah diddul fasad. In ka sa abu za salahin to ya koma gyararre. To shi yasa nan za mu ga Allah subhanahu wataala yayi umarni da gyara a dunkule, kuma ba a ce islahuhum ba, aka ce qul islahun lahum khair. Khair a nan yana yi wa ya zama af'alu tafdil ne. Idan har ana nufin ayar tana nufin mutanen da suke jin tsoron cin dukiyar marayu, wanda har ta sa suka ƙaurace wa dukiyoyinsu, suka daina taɓa dukiyoyinsu don suna jin kada su je su yi ba daidai ba. To kamar ana ce musu a'a, ku tsaya ku kula da dukiyar, ku sarrafa dukiyar, ya fi alkhairi sama da guje mata da kuke yi. Gujewar suna ganin kamar wannan zai sa su samu kuɓuta. Sai ce a khair a nan afdalu tafdil ne. In kuna ganin wancan abin da kuke alkhairi ne, to wannan shine alkhairin. Asbat ya rawaito daga As-Suddi yana cewa wa yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Yake cewa wannan ayar kanat al-arab yushaddiduna fil yatim, Larabawa sun kasance a jahiliya suna tsanantawa cikin lamarin maraya, hatta la yu'akilu ma'ahu fi qas'atin wahida. In an kawo abinci ma ba sa yadda su ci abinci tare da shi a kwano ɗaya. Wala yarkabuna lahu ba'iran, ba sa yadda su hau wani raƙuminsa. Wala yastakhdimuna lahu khadiman, in yana da hadimi ba za a yi amfani da shi ba. To shine sai suka zo kuma bayan musulunci suka zo suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah subhanahu wataala ya ce qul islahu lahum khair, ce yuslihu lahu malahu Wa amrahu lahu khair, ya gyara masa dukiyarsa, ya gyara masa dukkan al'amuransa, duk wani abu nashi ya kula da shi alkhairi ne. Wa in tukhalituhum ay wa in yukhalituhu, in kuma ya cakudu da shi, ya ci daga dukiyarsa, ya ciyar da shi daga dukiyarsa, ko ya hau abin hawansa, ya ɗauke shi akan abin hawansa, ya yi amfani da hadiminsa, ko ya sa hadiminsa ya yi masa amfani, duk wannan abu ne mai kyau, ba laifi ba ne. Inda yana ƙarƙashinsa zai iya hawa abin hawansa kamar yadda shi ma zai hau abin hawan, zai iya yin amfani da hadiminsa kamar yadda hadimin nasa zai masa amfani. Wannan duk yana da kyau. Abinda dai Allah ya ce, wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih, Allah ya san mai barna, ya san mai gyara. Saboda haka zai zama gyara al'amuransu ya fi a yi musu a watsar da su, domin yin wannan shi zai sa bawa ya samu lada ya kuma nisanci uƙubar Allah. Saboda haka ya fi abin da ku kuke tunani. Sai ya zama af'alu tafdil a nan fi khair min babi af'al tafdil. Kuma zai iya zama khair muqabil ne na shar, muqabil ne na shar, ba af'alu tafdil ba ne. Idan ya kasance kamar ana so a yi bayanin halin da suke kafin musulunci na wulaƙanta marayu da jefa su cikin tasko da cinye musu dukiya da lalata musu dukiya, sai a ce a'a, wannan ba shine alheri ba, ku gyara musu dukiya shine alheri. Amma abin da kuke yi na cinye musu dukiya da rubda ciki akan dukiyar su sharri ne. Saboda kaga khair a nan ya zama muqabil ne na shar. Haka akwai bambanci tsakanin ka ɗauki khair af'alut tafdil ne, sai zama na kamar halin da suke ƙoƙarin kaucewa dukiyar marayu kada su fada cikin laifi, suna ganin wannan alkhairi ne. To Allah ce a'a, ku jawo dukiyar marayu ku kusa a hannunku, ku yi amfani da ita inda ya dace, alkhairi ne, ya fi zama alkhairi. Ko kuma a'a, su waɗancan da suka ɗauki dukiyar maraya wata dukiya ce ta halal su ci babu komai, a gaya musu cewa wannan sharri ne, tsayawa ku gyara dukiyar maraya shine alkhairi. To duk aya za ta ƙunshi wannan duka. Sannan Allah ya ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, fa in tukhalituhum, in za ku gauraye da su, fa ikhwanukum, to ƴan uwanku ne. Ana nufin ƴan uwa ne a musulunci. Yan duk wanda yake ɗan uwanka ne a musulunci, to wannan ya nuna dole za ka yi masa nasiha, za ka yi masa abin da ya dace, za ka tausaya masa, musamman ma wanda yake cikin yanayi mai rauni irin wannan da yake buƙatar tausayawa, yake buƙatar taimakawa, yake buƙatar kyakkyawar shawara. Makasudin wannan jumla shine kwaɗaitarwa. Allah yana kwaɗaitar da su kan cewa su yi cakuɗeɗeniya da marayu, domin Allah subhanahu wata'ala ya sanya marayun nan a matsayin ƴan uwansu, su ma kuma ya sanya su a matsayin ƴan uwansu. To ita kuma ƴan uwantaka har kullum takan sa ka so wa ɗan uwanka abu na alkhairi irin abin da kake so wa kanka. Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Dayan ku ba zai imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi. Saboda haka a nan da aka ce fa ikhwanukum, dan a ƙara nuna dangantakar da take tsakaninku, dangantaka ce da za ta sa ku tsaya ku kula da dukiyarsu domin ƴan uwanku ne. Sannan kuma ce da cewa da su ƴan uwanku ne, shi ma wannan zai rushe waccan aƙidar da suke da ita ta nuna wato ta rena wanda yake maraya da wulaƙanta shi da taka shi da nuna cewa shi ba kowa ba ne, ba shi da gata. Tunda aka ce ɗan uwanka ne, kaga ɗan uwanka ai ba za ka zo ka yi masa wulaƙanci ba, ba za ka zo ka rena shi ba, ba za ka zo ka nuna masa girman kai ba, ba za ka zo ka ji cewa ba za ka zauna da shi buɗe ba, ba za ka ci abinci tare da shi ba. Ɗan uwanka aka ce, ai ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Saboda ka cewa fa ikhwanukum, duk wanda yana ƙara jawo dangantaka tsakaninku da su. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana son kwaɗaitar da mutane akan wato su gauraya da dukiyar maraya ko da marayu tare da dukiyoyinsu, amma da kyakkyawar manufa, da kyakkyawar zuciya, domin a kawar da waccan mashakka, wato wahala da take cikin a raba dukiyar su, a yi nasu daban, kwanansu daban, abincinsu daban, komai nasu daban, wanda wannan zai kawo mashakka, zai kawo haraj, zai kawo mashakka da haraj gare su, su masu kula da marayu da su kansu kuma marayu. Kuma wannan mashakkar da wannan rabe-raben ai za ta jefa shi cikin wata mashakka ta waswasi.
Wajen lissafi, ya yi ta lissafi, yanzu yaya kaza, yaya kaza, yaya kaza, wanda wannan zai sa shi wasi, wataƙila ma har abin ya dame shi, ya ce kai, ni sha'anin marayan nan fa ba zan iya ba, a nemi wani a bashi, ni ba zan kula da shi ba gaskiya, don kullum ni ina ta sake-sake kan in jefa ni. To wannan shari'ar da Allah ya kawo sai ta kawar da wannan abin duk daga cikin zuciya, matuƙar dai mutum yana da kyakkyawar niyya ta ya taimaka wa rayan nan ya haɓaka masa dukiyarsa. Shi yasa Allah ce wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san mai barna, ya san mabarnaci, ya san kuma mai gyara. Anan akwai alwa'd, akwai alwa'id a lokaci guda. Na Allah ya san mabarnaci, to tunda ko ya sani, ai ya san abin da zai biyo bayan sanin, ba haka kawai ya sani ba. Ya sani ya zai ƙyale? A'a. Ya san mabarnaci, ma'ana zai kama shi da laifi, kaga wa'id ne. Ya san mai niyyar gyara, wannan kuma wa'ad ne. Saboda zai masa kyakkyawan sakamako. Saboda ana nufin al-maqsud a nan shine al-ikhbaru bi ilmi al-maqsud min ikhbar bi ilmi Allah ma yatarattabu ala dhalika min al-athar. Me zai biyo bayan sanin da Allah yayi? Ya san wannan mabarnaci ne, ya san wannan mene ya gyara ne, me zai biyo bayan wannan sanin? To shine ake nufi a nan, shine makasudin a nan. Wallahu ya'lamu, Allah yana sane, yana sane da mai mabarnaci, yana sane da mai gyara. Saboda kowa zai gamu da sakamakonsa. A lokaci yayi, akwai kuma sauran bayanai insha Allah sai sati na gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.